Ƙara aure ita dai a sunnar da ɗan Shi'a na yi, ɗan ɗariƙa na yi, ɗan Izala na yi, ɗan Salafiya na yi. To kun ga akwai magana cewa sunna ce? Sunna nawa ne ɗan Shi'a baya yi? Sunna nawa ne ɗan ɗariƙa? Amma da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Izala da ɗan wa, kowa yana sunna ƙara aure. Ita wannan sunna kowa ya ashe ta, sai dai a zo wata sunnoni a ta rigewa, ba haka wannan sunna take nufi ba. Saboda me? Saboda kawai sunna ce ta jin daɗi, sunna ce ta al'ada. Me ya kamata? Tarbiyyar 'ya'ya shi ya fi muhimmanci. Tarbiyyar 'ya'ya ya fi zama wajibi, ya fi muhimmanci, ya fi zama wajibi akan aure. In ka yi rayuwa ka kai shekara 90 duniya baka taɓa aure ba, in ka ji lahira Allah ba zai tambaye ka misa baka yi aure ba. Inda dukkanin malamai sun yi ijma'i aure ba wajibi ba ne, in ba Ibnu Hazm ba. Ibnu Hazm a zahiri shi ɗaya ce aure wajibi ne. Shi ma an ka ɗaura ma da ƙarfe 10 na safe, ka saki matar 11 na safe, wajibin ya ɗauke. Kawai ka je a ɗaura ma ne shine wajibi yake cewa kawai. Kai dai ko so ɗaya ne dai a dai ɗaura ma kawai. An ɗaura ma ka saki yanzu, bayan ɗaura ma wajibin ya ɗauke. Amma ƙaulin mafi yawan malamai shi ya fi ƙarfi akan nashi. Domin Allah ya ce wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama fankihu ma qaba lakum minan nisa'i, sai ce mathna wa thulatha wa ruba, sai ce wa in khiftum alla ta'dilu, sai ce fawahidatan aw ma malakat aymanukum. In kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba, ku aure guda ko ku riƙe bayi. Yadda riƙe bayi ba wajibi ba ne, to haka auren mace ma ba wajibi ba ne, tunda Allah ya haɗa su. Ba a cewa kai sallah asuba ko kai nafila, a'a, bai yiwuwa. Sallah asuba wajibi ce, nafila sunna ce, ba a haɗa su. Don haka tunda Allah ya ce ku auri mata ɗaya ko kuma ku riƙe bayi, to wannan tunda riƙe bayi ba wajibi ba ne, wannan kwata-kwata ya nuna me? Ya nuna yin auren ma ba wajibi ba ne. Amma dai sunna ce wadda annabi yake son a yi, annikahu sunnati, faman ragiba an sunnati fa laysa minni. Aure sunna ta ce, wanda yayi kyama ya ce ni ban son aure, ban son, a wannan baya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai auren kuma ba wajibi ba ne. Akwai manya-manyan mutane da ba su yi aure ba, manya-manyan malamai, manya-manyan magabata da suka zaɓi, akwai littafi ma da aka rubuta, malamai magabata da suka zaɓi ibada ko suka zaɓi neman ilimi akan aure. Abinda muke so mu ce, aure sunna ne, kuma a yi aure mace ɗaya, mace biyu, mace uku daidai ne. To amma abin da ya fi shi zama wajibi, abin da ya fi shi cancanta shine a kula da 'ya'yan. In ka auri mata ta farko ta haifi ɗa uku, baka san makarantarsu ba, baka san abincinsu ba, baka san abin shansu ba, haramun ne gare ka ka auri wata ta biyu. Domin me? Domin ga wajibi ka tozarta, abin da ya kamata ka yi amfani da shi ka kula da wannan wajibin, shi za ka amfani da shi ka je ka auri wata. Mutum sai ya daɗe babu albashi, radda aka ce a biya arrears sai ya ce a binciko mai wata bazawara don Allah. Wai kaji, wai a ba binciko wata bazawara, ba ma shi ya gane ta ba, wata bazawara mai sauƙin kuɗi. Don haka yadda mutane suka ɗauki aure wajenmu, kawai a yi ta yi, kowa kawai a yi ta yi, a yi ta haihuwar 'ya'ya a ba su ga titi, san ba wannan shine maksudin shari'a ba, san ba wannan shari'a take kira mu zuwa gare shi ba. Amma kuma masu kuɗi su kuma ya kamata su yi ta aure da yawa. Bai kamata iske kana da kuɗi da yawa iske mata ɗaya gare ka ba. Bai kamata kana da kuɗi da yawa iske mata biyu gare ka ba. Ya ka iske ka uku, huɗu, ka taimaki makwabcinka ka aure mai ɗiyatai, ka taimaki wani abokinka ka aure mai ɗiyatai, ka taimaki wani mutum musulmi ka aure mai ɗiyatai. Domin me? Domin kana da ikon riƙawa, kana da ikon in an haifa kai tarbiyyar su, sai a haifan ma da yawa, kai tarbiyya da yawa, ka samu masu yi ma addu'a da yawa. Amma ka aura, ka batta da 'ya'ya biyu, ka sake ta, suna talla, suna bara, ka je ka auro wata, wannan haramun ne, wannan ya sa am koyawa addini. Ko ka batta gidanka, baka ciyar da ita, baka ciyar da 'ya'yanka, ka samu wani buɗi, ka je ka auro wata da wannan buɗin, wannan auren da kai haramun ne. Don haka a kula, dole ne in kana son 'ya'yanka su gyaru ka kula da sallar su. Cikin abin da mutane ke yi wanda ake ganin da salaha, sai mutum ya zo masallacin Juma'a babu 'ya'ya ne, sun zo ba su zo ba, sai mutum ya je masallacin sallar asuba, sai mutum ya je masallacin sallar azahar. Ku tadda 'ya'yanku ku tafi da su, ku tadda 'ya'yanku mata su yi sallah a cikin gida. Dole ne, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Haka Allah ya ce, ka yi umarnin iyalanka su yi sallah, ku yi haƙuri akan haka. So biyar a yini zaka ce su yi sallah, wastabir alaiha, ka yi haƙuri ga haka.